Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yanayin da aka tsinci kai a jihar Kano bayan buɗe kasuwanni, bayan 'yan kwanaki da aka samu kasuwannin suna rufe sakamakon hargitsin zanga-zanga wanda ya janyo rasa rayuka da salwantar dukiyoyi. A yau ne aka buɗe kasuwar Singa, inda ɗaukacin 'yan kasuwa waɗanda ke sari suka shiga kasuwanni domin siyo kayayyakin masarufi. Sai dai sun tadda wani abin baƙin ciki, inda aka samu wasu 'yan kasuwa sun ƙara wa kayayyakin masarufi farashi. Misali, fulawa wacce a da gabanin a tafi wannan yanayi ana siyan ta a kuɗin da bai wuce 60,000 da ɗoriya ba, yanzu ta kai har kimanin naira 80,000 da wani abu. Bayan fulawar ta faɗo ta dawo ƙasa ana murna ta yi sauƙi, sai suka ƙara mata kuɗi. Haka sauran kayayyakin masarufi komai ɗaya bayan ɗaya, na ba da misali da wannan ne kawai. Haka suka dinga ƙara kuɗaɗe. Mutane sun fara ƙorafi game da wannan abu, inda wasu suke sukan 'yan zanga-zanga suke cewa kun ga muna zaune lafiya, da ba a zanga-zanga ba da haka ba ta faru ba. Sai dai gwamnatin jihar Kano ba ta alakanta wannan abun kwata-kwata da zanga-zanga, inda gwamnatin ta nuna zargin ta ƙarara da su 'yan kasuwar cewa mugaye ne, mugunta ce kawai ta sa ainihin suka yi haka. A gwamnatin jihar Kano ta nuna cewa bata amince da wannan ƙari da 'yan kasuwa suka yi ba, saboda babu wani dalili da zai sa a yi ƙari. Babu wasu kamfanoni da suka ƙara, wato ko suka ƙara kayayyaki kaya, haka zalika hatta dilolin babu wanda ya ƙara kaya. Kawai su suka ga dama 'yan kasuwar Singa suka ƙara wa kayayyakin su kaya. Mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf mai suna Abba Dallami Hassan ya zanta da Freedom Radio Nigeria, inda ya labarta musu cewa a binciken da suka yi kwata-kwata babu wani dalili wanda zai sa wannan ƙari, ba da kamfanoni ba, ba daga diloli ba, kawai muguntar 'yan kasuwa ce.
Sunana Abba Dallami Alhassan, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano a kasuwar Singa.
To me ke tafe da kai, ranka daɗe?
To abin da yake tafe da ni shine mun shiga an yi zanga-zanga, kuma aka wayi gari an rufe kasuwanni, kuma sai Allah ya sa yau aka buɗe kasuwa, sai aka tashi da abu marasa daɗi na ƙarin kayayyaki da kasuwa suka yi.
Ranka daɗe, to shi wannan ƙarin farashin ya zo ne daga su kamfanonin da suke ba da kayan masarufin ko kuma daga manyan diloli ne ko kuma wani ƙanana?
To abin da muka bincika muka gani shine kamfani ba su yi ƙarin kuɗi ba, tunda kaga kasuwa a rufe take yau kwana aƙalla 4 ne ko 5 take a rufe. So kaga kamfani su ba su yi ƙarin kuɗi ba. Sannan kuma abin da muka bincika shine wasu dilolin ba su yi ƙarin kuɗi ba. Sun siyar da kaya yadda suke, kamar misali, yadda na bincika Alhaji Hamisu da yake shine babban dila ya siyar da fulawa 63,000 ga ƙananan 'yan kasuwa. Su kuma ƙananan 'yan kasuwa suna siyar har ta kai 82,000. To abin da na bincika kenan na ji. To kaga da kamfani ba su ƙari ba, sannan kuma diloli yadda na bincika wasu daga ciki ba su ƙari ba.
To ranka daɗe, a matsayinka na mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wani kira za ka yi ga 'yan kasuwa ko kuma wace shawara za ka ba wa shi kansa mai girma gwamna akan wannan ƙare-ƙaren farashin da aka samu daga kasuwan Singa?
Ai ba Ba ce, gwamna ya yi mitin da 'yan kasuwa, ya faɗa kuma ya ce zai yi kwamiti, za a yi price control. Me price control? Price control, an san cewar misali fulawa, kamar misali ɗaukan ma BUA, zai ba da, yana da dilolinsa a kasuwa wanda yake ba su kaya, sai ce musu price kaza. To abin da za a yi shine wannan dilolin da aka ba wannan price din, misali na BUA, za a zo a ce to ga yadda za ku siyarwa, za ku siya, za su sa price ɗinsu yadda za su siyar, tunda an san price ɗin da dila yake bayarwa, kamfani yake bayarwa, shi kuma dila shi ma za su saka price ɗin gaba ɗaya ya zama uniform, ba wannan dilan ya sa wannan price ɗin ba, wannan dilan ya sa wannan price ɗin. Idan aka yi controlling wannan price yana fita daidai da daidai da kowane dila na BUA. To sai a zo kuma ƙananan su ma 'yan kasuwan su ma a tabbatar da wannan price ɗin da ake bayarwa na dila ba su ƙara ba yayi yawa ga al'umma. Abinda dai nake nufi shine price control za a yi insha Allah.
To amma Ranka daɗe, a can gefe guda an jiyo shi shugaban kasuwar ta Kasanga ya ce wannan matsala ta hauhawar farashi daga ƙananan diloli take. Menene gaskiyar al'amarin?
To ka san ba za ka ce ƙananan 'yan kasuwa ba ne kuma ba ka ce manyan 'yan kasuwa ne, amma dai kamar yadda na ma bincika ma na gaya ma shine dila na ji cewar price ɗin da ya bayar daban, sannan kuma price ɗin da ake siyarwa a ƙasa daban. To Allahu alam.
A ƙarshe to wani kira za ka yi ga su 'yan kasuwa ran?
'Yan kasuwa dai ina kiran su ji tsoron Allah, da manyanmu da ƙanananmu na 'yan kasuwa, saboda yadda ake cikin wannan yanayi ya kamata a ce mu musulmai ne mu tsaya mu duba Allah, mu ji tsoron Allah, mu sautata wa mutane duk abin da zai kawo limana na mutane, tunda mutane suna cikin wani yanayi ya kamata a duba shi, taimakawa mutane.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan asiri ne ya tono, ko kuma mu ce abin da mutane suke ta faɗi ake ji kamar almara, a aikace abin ya kasance. Da jimawa wasu malamai da wasu manazarta sun alakanta musibar da talakawa ke ciki a yanzu da zaluncin 'yan kasuwa. Ba wai gwamnati ce kaɗai take da hannu game da bala'in da al'umma suka faɗa ba, 'yan kasuwa suna da kaso mai tsoka wajen jefa al'umma cikin bala'i da musiba. Ƙarawa kayayyaki ba bisa ka'ida ba. Da jimawa 'yan watanni da suka gabata, bayan kayayyaki sun yi tsada, abubuwa sun yi wa sakamakon hauhawar farashin dala, dala ta sako amma da kayayyaki ba sako ba. An zanta da shugaban 'yan kasuwa na Singa, inda da kansa ya labarta cewa tuntuni ya tabbatar da cewa ainihin wato wani lokacin 'yan kasuwa masu sari su suke jefa ainihin wato ko diloli su suke jefa ƙasa a cikin bala'i. Wani lokacin kamfani bai ƙari ba, su suke ta yin ƙari. Dalilin wani in kamfani ya gane shi ma sai ya riƙa yin ƙari, domin ba zai riƙa yin aiki yana samar da kaya ba, wani su ya fi shi samun kuɗi. Misali, duk abin da misali mu fara ba da misali, a ce katan ɗin taliya guda ɗaya, a kaddara mutum zai je a matsayinsa na dila, kowane katan ɗaya misali, mu kaddara katan katan don a fi gane misali ɗin, duk katan ɗaya na taliya zai iya sayan shi a hannun kamfani akan kuɗin da bai wuce ₦5,000 ba. Amma sai kamfani ya gano cewa in yanzu yana iya sayar da shi akan kuɗin da ya kai ₦12,000, kaga ya linka kuɗin har da ɗoriya. Ta tsaya kamfani ya ci gaba da sayan masa da wannan kaya akan ₦5,000? Ba shakka kamfani zai matse shi, akalla ya riƙa sayan masa da shi akan ₦8,000 akalla kenan, in ma bai kai shi 10,000 ba. To saboda haka idan suka ƙara, shi ma su ma 'yan diloli su ce muwa bari mu ƙara. To haka fa abin yake ta tafiya har aka zo wannan halin. Don haka yanayin da muke cikin yanzu ba gwamnati ce kaɗai take da alhaki ba, su kansu 'yan kasuwa shiɗanin kansu ne. Sai dai inda gwamnati take da laifi shine yanda gwamnatin ta sakawa abin ido. Yanzu da ita gwamnatin jihar Kano ta wannan hoɓɓasa, muna godiya ga shi gwamna, muna kuma jinjinawa ita wannan gwamnati game da wannan ƙoƙari da ta yi. Haka ya kamata a ce ita kanta gwamnatin tarayya ta yi haka, kowane gwamnatoci ya kamata su yi. Dukkan mahukuntan da aka jibinta akan wannan ɓangare ya kamata su sa ido akai, duk lokacin da suka an yi ƙari ba bisa ka'ida ba, su gaggauta ɗaukar mataki. Da haka wannan matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka zai daƙile wani sharri da yake niyyar faruwa a jihar ya faffantsa mai wasu jihohin. Domin kasuwanci na jihohin arewa gaba ɗaya, kai na Najeriya ma gaba ɗaya, ba rasa alaƙa da kasuwancin Kano. Wani lokacin idan tsada ta faro daga Kano, to sai ta je ko ina a faɗin Najeriya. Da haka al'ummar Najeriya na yaba wa gwamnan Kano game da wannan ƙoƙari da gwamnatin sa ta yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma 'yan kasuwa su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su sani Allah yana madakata. Duk kuɗin da kake tunani zaka samu ka matse talaka ka samu, shi ma Allah ya san ta hanyar da zai matse ka fita su ji hannun waninka. Idan Allah yana iya sallada 'yan garkuwa akan ka, 'yan ta'adda su kwashe kuɗin ta hanyar da za su wulaƙanta ka, su wulaƙanta wani naka. Idan Allah ya yana iya dora ma cutar da take buƙatar duk wata sai an kashe mata miliyan 10, kuɗin su ta tafiya a banza. Idan Allah ya so yana iya haɗa ka da 'yan damfara su kwashe kuɗin. Idan Allah ya so yana iya aiko maka da gobara. Idan Allah ya so kana iya tara dukiyar da ka zalunci al'umma saboda ita, kuma ta zai maka azaba a duniya da lahira. Ta zai ma azaba a duniya ta yanda Allah zai ƙwace maka lafiya. Kana kallon dukiyar kana ganin ta amma ba za ka iya morarta ba, ka riƙa takaicin ga wata ila ba baki, sai dai ka ga 'ya'yanka suna ta tasarrufi da ita. In an so ma a jarrabe ka, dukiyar da ka tara kana ji kana gani saboda baka da lafiya, matarka za ta sa a kashe aurenka da ita, ta kwashi abin da ta kwasa ta je ta wani auren. Haka zalika bayan mutuwa ka je ka tadda Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin hukumar da Allah yake wa azzalimi maciya haram, su tara dukiya ta muguwar hanya su cuci wanda suka cuta, ƙarshe su mutu. Matar da wataƙila ta dalilin ta suke cuta wani, ta je ta ɗauki wannan dukiya ta auri wani yaro sabon jini wanda bai kai shi ƙuruciya ba, ta ci duniya ta da tsinke, shi kuma yana kwance a kabari ana masa hisabi yana kwankwada azaba. Da haka jama'a za a gane a gane. Yanzu duk irin wannan bala'in da al'umma take ciki da wannan tsadar rayuwar da ake ciki, ka rasa abin da zaka ba wa al'umma ka gudunmawa da ka sauƙaƙa mata bala'i, sai dai ka ƙara jefa al'umma cikin tsada saboda kana da kasuwa a hannunka. To ka sani kai ma lafiyarka tana hannun Allah, ranka yana hannun Allah.
Arzikinka da ƙaddararka suna hannun Allah. Yadda kai wasa da farin cikin mutane da walwalarsu, kake wasa da yunwar cikin mutane, kake wasa saboda wata dama da Allah ya baka, haka Allah zai wasa da lafiyarka, ya wasa da rayuwarka, ya wasa da ƙaddararka. Haka Allah zai juya ta inda ya so, ya ɗora maka abin da ya so. Saboda Allah ka'idarsa ce, in ka ji tausayin wanda yake ƙasa da kai, kai ma Allah zai tausaya ma. Idan ka ƙi jin tausayin al'ummarsa saboda wata dama da ka samu, to kai ma fa Ubangiji subhanahu wataala ba zai taɓa tausaya maka ba har abadan abada. Bari ba mu misali da wani bidiyo wanda zai tabbatar muku da rashin tausayin waɗannan mutanen a karara. Yanda ake cinikin tafasa a kasuwanni, mutum zai zo ya tsigo tafasa, a zo a tara ta shim, mutane su riƙa zuwa ana aunar ta kwano kwano kamar da ake aunar masara da gero da dawa da shinkafa da maiwa da alkama. Ku duba ku ga abin kunya, ku duba wannan musiba da al'umma take ciki, amma tare da haka waɗannan mutanen marasa tsoron Allah subhanahu wataala idan su ya rufe, kawai kuɗi suke so. To Allah ya sa kuɗi ya zama ajalinku.
Na zo inda ake sayar da tafasa. Salamu alaikum. Baba sannu. Barka dai. Ya kasuwa? Wannan mece ce? Eh, ba na jin ka. Abincin ku na dole kamar yaya kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita wannan nawa ne kwananta? 250. Ita ma ci ake yi? Kawai daga an dafa. Hajiya, da gaske ne dama ana dafa tafasa ana ci?
Ana dafawa ta da wuya ta sa.
Eh.
Wuya ce ta sa ake dafa ta ake ci.
Na'am. Ke ma na ganki kamar kin zo siyan tafasa ko?
Ni kai na tafasan nan saboda ƴaƴana ƴan kuci-kuci ne, suna can mun kuka ba abin da zan ba su. Baban su yana kwance a gado bai da ko sisi.
Inna lillahi.
Ina zo in samu auni tafasan nan in je in ɗan dafa musu ko da gishiri ne in barbaɗa musu.
To a dama ana yin hakan ne ko kuma yanzu ne aka fara cin tafasar?
Tun da nake ne aure ba a taɓa cin wata tafasa ba. Ba mu taɓa cin tafasa ba saboda an ce mu ₦100 ce kwano. Kaga wannan ita ma ta baya ba abin da ta tsotsa a jikina, tana ta faman mun kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine dan Allah dan Annabi a taimaka wa talakawa, a taimaka mana, muna cikin yanayi, muna cikin neman wannan, amma mu masu ƙananan 'ya'ya wallahi muna shan wahala. Gwamnati ta taimaka ta duba yanayin da muke ciki, a duba mu.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun dai ji kun gani, wannan shine halin da al'umma take ciki, kuma waɗanda yunwa ta murɗewa hanji suka mutu Allah kaɗai san adadin su. Amma wani na can ya ɗana saboda wata matsala ta shigo, yana so ya amfani da wannan damar ya ƙara wa kansa arziki, ya ƙara wa kansa kuɗi. To in Allah yadda waɗannan kuɗaɗe da kuke cutar mutane kuke tarawa ba za su ƙara muku komai ba sai baƙin ciki da nadama a nan duniya da ranar gobe alkiyama.
Zalunci ƙarara. Sai sa musulunci ya hana hoarding. Me hoarding? Ɓoye kaya don yayi tsada. Da Allah, wanda ya sayi suga 10,000 ya zo yake sayarwa 80,000, ai azzalumi ne wannan, ko ba azzalumi ba ne? Kai, kun ga sharrin da ake ci na tsadan abubuwa ɗin nan? Wallahi 99% 'yan kasuwanmu ne, mutanenmu ne, talaka ne ke cutan talaka ɗan uwansa. Ba kamfanoni ba ne, ba gwamnati, talaka ne, su ne, kala su ne 'yan kasuwa ne azzalumai kawai. Ya saya, kai wani ma ga abun yana cikin sayarwa sai yake sayarwa, ya dakatar. Kai masu gidan mai masu haka, masu gidan mai yana cikin sayarwa sai aiko ci a rufe, mai ya kare, a kore ku. Kun san dalilin sai kaka? Ɗayan biyu, ko ya san farashi zai ƙaru ya sai da wannan ɗin a farashi na gaba, ko kuma za a ɗiba a kai ƙaramin gidan mai a ji a yi black market da shi, black market. Haka suke. Kaga wannan talaka yake cutan talaka da kansa. Daga halin da mutane suka shiga a ƙasar nan na farashin abubuwa, wallahi majoratin abin da akwai 'yan kasuwa ne azzalumai, maƙiya Allah, marasa tausayi, masu son dukiya ko ta halin kaka su ne. Suna ƙara arziki na haramun, mutane suna ƙara shiga tasku. Za ku haɗu da Allah. Akwai gobara, akwai mutuwa. Eh, ka ƙara tara gobara rana ɗaya ta zo kana bacci ta cinye, kuma ka mutu Allah tuhume ka. Ka kawo musiba cikin ƙasa, ka takura 'yan ƙasa, ka cuce su, ka zalunce su, ka ƙara farashi. Haka kawai ba gaira ba dalili. Sai mutum ne fa yana sai da abu yanzu yanzu da azar kawai sai ƙara farashi, kuma wannan abu ne ba wani sabo ba ya kawo ba, in ba zalimi ba ga mun me yana sayarwa 1,000, kafin yamma ya kaja koma 1,500. Wani 500 da ya ƙara ta mece ce, ta wace uwar ce? Yau da ya je ya so wani sabon kaya ne, farashi ya ƙaru, yana da right ya ƙara, tunda ya so mai tsada ya sayar da tsada. To amma wannan mai araha ne fa, don me shi ka ɗaga shi? Kai azzalumi ne, kuma Allah dai kama ka, Allah dai kama ka. Amma da yan kasuwa mu suke yi kenan.
Su sayo kaya mai sauƙi su sayi tsada. Amma addu'ar da manzo Allah ya ce rahimallahu imra'an ishtara samhan wa ba'a samhan. Allah, manzo Allah ce Allah albarka ma dan kasuwan da ya saya sauƙi ya saya sauƙi. Ya sayo mai sauƙi sai ya sayar da shi. In ya sayo mai tsada ya ƙara, wannan ba laifi ba ne. Amma mai sauƙin sai sa daga da a samu wani canji na mai ga duk gidajen mai sun rufe, duk sun rufe, kuma suna da man. Su sa ƴan uwansu talaka cikin tasku, cikin musiba don su samu kuɗi. Allah ya sauwaƙa. Wallahi abin haka nan halin da muke ciki akwai contribution na mu ya mu talaka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kan abin da ka faɗa.
A yan uwanmu manya-manyan 'yan kasuwa da wanda saka-saki cewa su sani farko dai su musulmi ne. Dukiyan halal akwai albarka ciki. Dukiyan da aka neme shi da gumi da tsarin na shari'a musulunci, ma'ana yi shi ba tare da cutarwa ba, to wallahi akwai albarka ciki. Amma duk kasuwancin da za a yi shi kawai tara dukiya ne, ba san Allah ciki ba, to Allah yana da wani abu. Yayin da kake tara kuɗi na hanyar haram ko hanya mai Allah ba ruwansa, shi ka gama tara dukiyan, ga dukiyan, ga iyalai, ga gidaje, ga motoci, ga ni'ima ko ta ina, ga mata kamar 'yan sanaka aure su, shi ya ciro hutun zuciya. Kana nan ga komai kana da shi, amma ba kwanci hankali. Kullum a cikin bakin ciki kake. Mata masha Allah kana da su, dukiya gashi, gidaje ga su, ko Birtaniya kana ka tara kuɗin, to amma Allah yana da wannan, shi ka gama kakaf. Sai ka gani wasu 'yan siyasa mu, sai ga ya gama siyasa yana da gidaje, amma da a cikin ya mutu, kuma ba wanda ya san shi ma. Sha ne ciro hutun zuciyan, kana zaune shi yawan karanta jarida, baka da kwanciyar hankali. Allah ya fitine ka da 'ya'yanka, in masata ko shan ƙwaya ko su kangar maka ko su hada kai da uwa su ta cutanka, haka zaka mutu, Allah kuma ya damka ka. Abin da Allah zai make ba yanda za a yi ka samu zaman lafiya. Yanzu halin da ake ciki yanzu, wa billahi azim, kowa hai, kowa zai iya taimakawa halin da ake ciki. Ni ban hana ku taba gwamnati ko ku yi, amma ku yi bisa hankali da ilimi da Allah zai kar ka saman zagi mutum ko yana shugaba ko yana wannan, Allah zai tambaye ka ba. Ka zage shi a bisa basira, ka nemo shawara ka bashi a bisa basira, ba yanda ka ga dama ba ne ka yi abin da ka ga dama ba, haka ba Allah ba haka yake ba. Yanzu abubuwan da yake muke bincike cikin waɗannan satin, abubuwan da muke hanga, ba ce ana cikin talauci, shi kasa kanana sun rasa abin da za su ci, shi ne talauci. Mutum waye gari abin da zai sa bakinsa, ga abincin a zube. Yanzu ba mun yiwa muke yi fafa Najeriya, wallahi yanzu ana fito da shi masara nan a shiga da shi Cameroon da abin nan. Abincin muna da shi, abin da yake ware da mu, abin da za mu sai abinci, rigima nan yake da me za mu sai abinci. Kuma Allah ya gani dukiya yanzu a zube yake a Najeriya, har naira karyawa naira fa, saboda dukiyan da ake da shi, bashin da aka ci da abubuwan da ake da shi. Yanzu kunta gwamnonin dukiyan da ake tura masa Allah kawai na sai. To me ya fitina? Kuma dala ba shi muke ci a nan ba, ba dala muke ci ba. Iya bincike mu yanzu zaka sani doya yanzu, doya ba taɓa yin doya zuba masa abin na taki ba. Na yi amfani, na yi mu'amala da sha'anin doya. Yanzu an ce garin na doya ƙwaya ɗaya a sai shi 10,000. 10,000 ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. Akwai wanda yake zuwa yake siyo mu Abin nan ya ce da kamar 20 da wani abu ne ka sayo shi 50,000, yanzu ya ce 100,000 da wani abu. Dukkan ka kalla talaka ne ke wannan, talaka ne ke wannan. Dankalin da ake zuwa da shi a Jos ba wani abu ake zuba da su ba. Shi da ya kai yanzu buhunsa ɗaya na buhun abin nan yanzu 100,000 ake sa da shi. Ana so ne duk kamar su mala hawariyun da 'yan kasuwa, mutum na da miliyan 1 ana sa mai da shi 100,000. An lalace naira, ka waye gari kai duk dukiyar da kake da shi an lalace maka shi, kana zaune. Da me za a siyo waje ake so a kashe naira? Wallahi 80% shan kafa dokan kasuwanci za a samu canji. Shi sa sojiya ba sa daga kafa. Sojiya yayin da masu shiga da kaji kasan waje suna sai da shi riyal 10, malamai suka ce wannan ba su amince da wannan kajin ba da wannan sarin. Shi hukuma ya ba 'yan kasuwa jari, shi ce to na daga kafa a ringa sai shi riyal 6 kowane irin kaji, riyal 4 koma ya ɗauke mana. Yanzu nama kilo sojiya tun da muka bari dubu riyal 20 ne, a yanzu yana nan yadda yake, dala yana nan yadda yake, shinkafa yadda ake sayar shi haka yake. To a nan ka tambayi abinci satin da ya wuce zuwa yanzu, ka ga yadda talaka ya tura dukiyan. Menene na doya ƙwaya ɗaya 10,000? Wace dalili? Wace dalili talaka yake so? Gari rogo gwangwani ɗaya kuma ba wani abu ne fa, za a ce dala ne. Wa yake fito ke so garin rogo a waje? Ina ke so da doya a waje? Dankalin Hausan namu da muke fama da cinsa yanzu ka gani zaka zuba da hawaye. Kuma duka talaka ne shi mai ta kururuwa cewa komai ya tashi inda je saya. To ka ci gaba. Za a kure lokacin da naira albashin da ake wallahi ko miliyan da aka baku albashi wallahi ba zai maku amfana ba. Yanzu dankali ke na 100,000 wanda ake ci, bai talaka zai ba yara su tafi. Dankali da zuba da shi ake yi. Akwai statin da na tafi, kasan da na tafi, wannan dankalin dai wala zuba da shi ake yi. Wannan dankalin bature ba san shi ma ba, kwanan na ka fara jin daɗinsa. Shi yanzu kuma nan kasan abu ya zance kullum an bari adadin zancen farashi an bari a wajen talaka. Kuma ba wanda suke wannan masu kwastoma wanda ake ba su, su ne su zo su kara kuɗi fiye da wanda suka yi noman nan. Muna kira gwamnati da sama da na gwamnati kasa da kuma manyan 'yan kasuwa su gya birki wannan farashin da yake tashi. In ba haka ba, amma da dala ma naira 1 wala talaka ba zai iya ci abinci ba. A masu gajin mu nan duk abin da ake ba su bai wuce 20,000 ba. Dankalin Hausa yanzu ba zai sai ya ci ba. Kwano shinkafa, gero yanzu wake ana mangana 5,000, 6,000. To wace dalili? Kuma na shiru shi a haɗa kana zagi shugabanni. Za mu yarda doya na mai da shi ƙwaya ɗaya yadda yake 1,000 ma. Mene me zai faru? Me zai faru? Me za ka saya? Me zai faru? Me za ka saya? Wannan sharin da muke kullawa a kanmu zai kare. Wallahi a kanmu zai kare. Wallahi a kanmu zai kare. Za a waye gari ulan na ba za ka iya wucewa ba. Shan tsare kan ƙwace abun nan. Yaro yana jin yunwa. Ka zo ka tara kuɗin, kuɗin kuma naira ya zama ciyawa, ya zama banza. Masu kuɗin mu za sha wahala. Ba za ka yi ajiye naira ba. Yanzu ya za su yi doya ƙwaya ɗaya 10,000? Wace ne doya ne? Albashi mutum, albashi mai gadi. Me ake so a yi ne? Menene tunani? Meye dalan? Me alaka dala da doya da dankali Hausa? Wace al'umma ne wannan?
Al'umman da ba doka, annan na hukuma za sha mamaki. Duk duniyar da ba doka ba za a zama lafiya ba. Shirun da suke yi ba sa sa doka, wallahi za a waye gari fita a nan ma zai gagara. Mutane suna jin yunwa, ga kayan amma ba kuɗin za saya. Kuma yanzu na ake da kuɗi a Najeriya. Ku tambayi gwamnoni irin dukiyar da ake tura masu. Shi sa naira mata karya. Ce yanzu wanda ka biya shi masu gadinmu, in ka ba shi kuɗi da ka ba shi 20,000. Dankali Hausa zai saya doya ƙwaya ɗaya da zai sa ma yaro a dafa baro a ce 10,000. Ma'ana doya biyu shi da kuɗi albashi. To wace irin al'umma ne wani? Kuma kowa yana takama wai abin da ake ba daidai ba ne. Shi addinin namu, addinin musulunci, baki ɗayansa an gina shi ne kyawawan halaye. Fiye da haka babu. Da Allah ya tashi yin bayani, shi ya ce da annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Don rahama shine kashin bayan kyawawan tabi'a. Mutum da akwai rahama zuciyarsa ba zai shiga wuta ba. Duk inda aka yi da akwai tosai a zuciyanka, ba za ka da rahama, ba za ka shiga wuta ba. Manzo Allah ya ce an tura ni ne don in cike makarim akhlaq. Ga rahaman da Allah ya faɗa. Shi ka waye gari kana azabta da al'umma. Doya ƙwaya ɗaya 10,000. Kuna ga na maimaita abu, ba ku sani ba ne, ana kashe al'umma ne. Shi kana da ƙananan masu albashi da wanda kuma suke kasuwanci, kasuwanci bai abin nan aka karya masu dukiya. Wace irin rayuwa ne? To muna kira yan wa masu yan kasuwa da kanana masu wannan abubuwan nan su ji tsoron Allah. Na gaya maku satin da ya wuce, wata yarinya almajira ta take gaya mu, tana ce muna siyo abin na barkono a kawai, ya ce an ninka kuɗin, an ninka kuɗin, ya zo nan 120,000 ne, amma wanda suke sayar masu shi sai 260, saboda kawai yi kuɗi, kuma ya ɗauki wani kawai ta zagi mutane. Kai dankali ma wani ya gaya mu ya ce da ya so dankali kasan na baki ɗaya ba komai, an yi rami a can an ɓoye shaka sa a sama, talaka kuma ce nan. To yanzu wannan halin da muke ciki, zagi da cin mutunci da kuma rashin hankali, za a waye gari ga abinci na har yanzu abinci na nan, an ce ana yunwa shine a rasa abincin, amma alhamdulillah ga abincin, ga Allah da yadda ya ma kasan albarka, doya yana karewa ana shado duk komai da ka san shi, kafin abu ya kare Allah ya kawo wani, kafin abu kare Allah ya kawo wani. Akwai kasan da yake albarka kamar mu, amma yanzu abin da za a yi kenan she zagi mutane. To muna kira gwamnati da federal state su shiga cikin harkan zancen farashi, in ba haka ba za a lalace naira da ba za ka yi saka yi wani abu ba. Wannan shine rayuwa. Ku kuma ɗaliban ilimi ne, dukiya da kuke tara, wanda yake da miliyan 20 bara ta yanzu miliyan 200,000 ne, bayan da zai da shi, me zai da naira? Menene naira ta riga ta zama ciyawa, bata da wani amfani. Kuma kafin ka siyo kayan ka samu naira miliyan 1 tashi hankali ne, shan zuwa na rushe shi. Yanzu mutum bai isa ba isa wani abu ya ci abinci. Yanzu wake a ce 5,000, to da me za a dafa? Wa yake magana? Eh, Allah, abun namu yana so ya wuce ka, babu tosai, babu rahama, ba ni sani ya kamata ma babu shi. Nasiyan da zan faɗa kenan, don Allah akwai 'yan kasuwa cikin ku, wannan abun bai shafi zagi ba, ko ya shafi shugaban, ko ya shafi siyasa. Shugaban taliki ne fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk dan kasuwan da zai zama mai albarka wajen ciniki za a gane, in zai yi ciniki shi suki, in zai karbo ba shi suki. So nawa ne 'yan kasuwa shiga shiga a janna akan saboda sun yi rungumi. To amma yanzu kowane talaka yana so abin da ya kasa ya samu kuɗi tashi. To wannan sha'anin ne Allah ya gani.